Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na A kazalika za mu tattauna game da halin da ake ciki
29. na yunwa wanda ƙasashe da dama har da Najeriya suka fada sakamakon yaƙuƙuwan ƙasashen Turai. A jiya Asabar 2 ga watan Septemba shekara ta 2023, wacce ita ce rana ta biyu ta fitowar gangami wacce al'ummar Nijar suka gudanar a birnin Yamai domin nuna ƙin jinin Faransa tare da ƙoƙarin fitar da sojojin Faransa da ofishin jakadancin Faransa daga cikin ƙasar Nijar da ƙarfin tuwo, inda 'yan zanga-zanga ɗin suka yi gangami suka nufaci dakarun ƙasar Faransa suna ƙoƙarin kutsawa cikin sansaninsu game da nufatar ofishin jakadancin Faransa tare da yunƙurin kutsawa ciki. Duk da yake 'yan sanda sun yi iya bakin ƙoƙari tare da hana su waɗannan 'yan zanga-zanga shiga cikin waɗannan sansanoni guda biyu na Faransa, amma hakan bai hana 'yan ƙasar faɗin miyagun kalamai tare da ɗaga tutoci tare da riguna waɗanda ke ɗauke da suna na ɓatanci ga Faransa gami da wasu kwalaye da tutoci da suke nuni da daraja ta ƙasar Nijar, suna masu neman Faransa ta janye ta ɗaga musu ƙasarsu abinsu. To a jiya ɗin kotun koli ta ƙasar Nijar ta yanke hukuncin ta goyi bayan gwamnatin soji akan korar jakadun Faransa da sojojin ƙasar Faransa daga cikin Nijar, inda ita kanta kotu a hukumance ta ba wa ƙasar Faransa awanni da ta tattara nata nata tsakanin sojojinta da jakadunta su fice daga cikin ƙasar. Wannan ya biyo bayan naciya da tarjiyar da shugaban ƙasar Faransa ya yi, Emmanuel Macron, inda ya zazzafan martani ga hukuncin da gwamnatin Tchiani ta yanke na cewa ta baiwa sojoji na Faransa wata ɗaya kacal da su fice daga ƙasar. Haka zalika ta ba wa ofishin jakadancin ƙasar Faransa awanni domin su fice daga cikin ƙasar, wanda shugaba Emmanuel Macron ya martani tun a baya da cewa sam bai samu wani bayani a hukumance da yake umartar Faransa da ta janye dakaranta da ainihin jakadancinta daga cikin ƙasar Nijar ba, kasancewar Muhammad Bazoum a wajenta shine shugaba, ba su san da zaman gwamnatin sojin mulki ba a juyin mulki ba, balle su ba su umarni. To da ƙarshe dai kotu a ƙasar Nijar ta yanke wannan hukunci. Shin Faransa za ta yi watsi da wannan hukunci na kotu kamar da ta yi watsi da hukuncin gwamnatin soji a matsayin gwamnatin wacce take ba a matsayin gwamnati ba? Wataƙila Faransa tana iya yin watsi da hakan, kasancewar ko da su kansu sojoji da suka juyin mulki sun rushe dukkan wata hukuma wacce take kafafiya a matsayin hukuma ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya, sun naɗa sababbi. To su ma suna iya la'akari da wannan, su Faransa su ce ai dukkan wasu naɗe-naɗe da wasu mukamai da wata kotu da aka samar duka tana ƙarƙashin haramtacciyar gwamnati a riyawar su Faransa. To sai dai abin da ka iya biyo baya na martanin Faransa shi ake jira. Har yanzu ba a ji menene martanin Faransa ba, ko in ce ban samu labari cewa Faransa ta yi martani ga kotu game da ikirarin da ta yi ba na watsi da ofishin jakadancin Faransa a cikin ƙasar tare da ƙwace masa dukkan wata kariya ta diflomasiya. A yau ranar Lahadi 3 ga watan Septemba, wacce ita ce rana ta uku kuma rana ta ƙarshe na wa'adin da waccan ƙungiya ta ɗiba ta ƙasar Nijar cewa za su fito wannan gwangwami na korar gwamnatin sojin a afuwan wato dakarun Faransa daga cikin Nijar tare da korar ofishin jakadanci. Zuwa yanzu an gabatar da taron gangami inda aka yi taron da ba a taɓa ganin sa ba a cikin Yamai, ana ƙoƙarin a ainihin tumɓuke Faransa daga cikin ƙasar. To uwa masu kallo, duk wanda ya duba yawan waɗannan mutane da ke gabatar da wannan zanga-zanga da irin yadda suke samun ƙarfin gwiwa cikin abin da suke, to hakan zai nuna maka sun shirya ƙwatar 'yancinsu. Kuma rikicin juyin mulkin Nijar a yanzu ba rikici ne da ake tsakanin Faransa ko ECOWAS, duk da ke na ga alamar ECOWAS ta yi sanyi a cikin abin, kamar Faransa yanzu ita ta yunƙuro da kanta, ECOWAS ta yi baya tun daga sanda ta sami sacewar gwiwa ta cin sabula daga cikin gida da rabo kai tsakanin mambobi na ƙungiyar, musamman ƙasar mu Najeriya da ta sami wato cin sabula daga sanatoci Da ainihin 'yan majalisu, musamman majalisar dattawa, inda mun gabatar muku da shiri na musamman akan yadda aka zauna a majalisa aka tattauna wannan batu, inda Akpabio, wanda shine shugaban majalisar dattawa, ya karanto ƙuduri yana mai bayani akan watsi da buƙatar shugaban Bola Tinubu na su sa hannu akan takardar yarjejeniyar amincewa da gwamnatin soji a afuwan sojojin Najeriya su shiga cikin wannan yaƙi na ECOWAS. Yana mai bada misali da abubuwa na tashin hankali da suka faru a sassa na duniya irin su Rasha, irin su Afghanistan da sauran guraren da aka ɗauko yaƙi ake ganin za a iya kawar da yaƙin cikin ƙanƙanin lokaci. An ce Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamnan jihar Sokoto, ya taka rawar gani sosai a cikin wannan batu, inda ya yi bakin ƙoƙarinsa ya bayanin da ba wanda ya ɗau lokaci kamar sa wajen nuna rashin goyon baya ga wannan tsari na Najeriya ta amfani da ƙarfin soji domin wato tumɓuke gwamnatin sojin Nijar. An ce ya taka rawar gani sosai wajen wato ko shawo kan wannan matsala. To kaga wannan ƙoƙari da sanatocinmu da ministocinmu suka yi, ba shakka ya sace gwiwar ECOWAS, kasancewar 75 na tallafin da ECOWAS ke samu daga Najeriya ne. Ina nufin tallafin kuɗi da na soji. Inda za ka kasa sojojin ECOWAS gaba ɗaya na ƙasashen da suke ƙarƙashin mambobi 16 ko 15 duka, in ka haɗe su, tunda bai zama dole adadin, akwai waɗanda ba za su shiga yaƙin ba, kamar ƙasar Chadi ta ce ba za ta shiga cikin wannan yaƙi ba. To idan muka duba za mu ga cewa ga waɗannan mambobi da ke ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS, in aka tattare su gaba ɗaya, to in ka kasa sojojinsu gida 100, to kaso 75 sojojin Najeriya ne. Kamar da shugaban Najeriya shi ke jagorantar ECOWAS, to haka sojojin Najeriya su suka fi yawa a cikin wannan ƙungiya. A taƙaice in ba Najeriya babu ECOWAS kenan. Kaga kenan samun cin saɓala daga Najeriya da kuma ainihin rashin ƙarfin gwiwa da shi shugaba ya samu akan ya kutsa wannan yaƙin ya raunana ƙudurin ECOWAS na shiga cikin wannan fitina. Hakan ce ta sa yanzu abin ya fi ƙarfi a ce rikicin ne na juyin mulki tsakanin Faransa da 'yan Nijar. Me yasa na ce da 'yan Nijar? Saboda talakawan Nijar sun fito sun nuna goyon bayan su sosai ga gwamnatin soji, kamar ma yanzu su suke wa gwamnatin sojin faɗa. Domin har izuwa yanzu ba a jin maganganu da martani kasafai irin wanda su sojoji suka yi a baya kafin su sami masu tare masu faɗa daga cikin 'yan ƙasa. Tun lokacin kusan su kaɗai ne masu goya musu baya, 'yan tsirari ne. Amma in muka duba yadda abin yake tafiya, za mu ga kullum yawan su ƙaruwa yake. To dole ne za mu gane cewa Faransa tana cikin matsala a cikin jamhuriyar Nijar. Zai matuƙar wahala baka ji a ƙarshe Faransa ta janye dakaranta ta fice daga cikin ƙasar gwiwarta a sanyaya ba. Kamar yadda wannan kuma ba baƙon abu bane. Ba baƙon abu bane ba. Lokacin da Indiya suka fafatiki ainihin Ingila, dole Ingila ƙarshe ta sallama ta haƙura. Duk abin da ya je zo na taurin kai na Amurka a Afghanistan, ƙarshe dai sai da ta janyo wa Taliban, kuma ta ce ta janye sojanta, sannan ta ba da jirgi duk 'yan ƙasar ta su fice, ba ta ji kunya ba. Da haka sunkuyawa da ba gajiyawa bane, sai ka tashi da tsawonka, kamar yadda masu magana suke. Dr. Mansur Isa Yelwa, shahararren malamin addinin Musulunci kuma lauya, ya yi tsokaci game da wannan batu, inda malam ya faɗi hatsarin da ke tattare da yaƙi da yadda shugabanni ke rena shi, suke kallonsa a matsayin abu ɗan ƙanƙane, kamar wani gomi ne a goshinsu za su sa hannu su yarce lokaci guda, ƙarshe kuma sai ya zame musu mummunan abu wanda za su ɗauki shekaru da yawa suna fama da shi, bayan ya zaizaye tattalin arzikin ƙasarsu, ya jefa ƙasashensu da sauran ƙasashen duniya a yunwa. Ƙarshe dai mafitar da suke nema shine a zo a yi sulhu.
Shugaban Rasha ya ɗauka kawai ana zuwa 48 hours yake cewa za mu gama mu karɓe Ukraine. Yanzu an yi shekara guda da wata guda ana yaƙi, akwai alamu ko cikin babban birnin ba isa ba. Sannan wannan yaƙi yanzu ya shafi duk duniya, ba ya shafi Rasha bane kaɗai ko Turai, duk duniya tana jijjiga da wannan yaƙin. Ɗaya daga cikin musabbabin yunwan da ake a duniya, dalilin yaƙin Rasha da Ukraine yana ciki. Saboda Ukraine tana cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa a duniya yawan noma na alkama da shinkafa. Galibin yawan duniya kuma sun dogara da alkama ne da ake kawa daga Ukraine. Haka duk tsadan da abu ya tashi na abinci sakamakon wannan yaƙin ne. Ƙasa ɗaya, Saudi Arabia, lokacin da ta yi declaring za ta yaƙi a Yaman da Houthi. Houthi ba gwamnati ba ne, ƙungiya ce ba kawai ta 'yan ta'adda, ƙungiya ce ba gwamnati ba ce ta ƙasar. Amma tun da Saudi Arabia ta gayyato Pakistan, ta gayyato United Arab Emirates, ta gayyato sauran ƙawayenta, aka haɗu aka haɗa sojoji da kayan yaƙi aka fara yaƙi, har yau ba a gama yaƙin nan ba. Sai dai kawai aka ce yanzu a zauna a yi sulhu, saboda an fahimci yaƙin ba zai yaƙi kar ka ɗauka ballantana gwamnati da gwamnati, ƙungiya ce kawai fa.
2009 da aka ce za a yi yaƙi da Boko Haram a nan Najeriya, tun lokacin da aka yi declaring, shugaban ƙasa na lokacin ya ce, "We'll finish them all." An gama yaƙin Boko Haram har yau? Yau shekara nawa tsakanin gwamnati ya da ƙungiya ɗaya? Yaƙi masifa ne. Ka san ranar da za ka fara, amma wallahi baka san ranar da za a gama ba. Bala'i ne yaƙi, kar ku neme shi, kar ku tsokano shi. Duk wanda zai tsokano yaƙi, ku tsai da shi, ku gaya masa. Idan ya ƙi shi, ku yaƙe shi akan ya jawo muku yaƙi.
To Allah saka malam da alkhairi. Haka zalika Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, ɗaya daga cikin shahararrun malaman addinin Musulunci, wanda ni ma ɗaya ne daga cikin ɗalibansa, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam ya yi tsokaci game da wannan batu na juyin mulki wanda ya kunno kai. A cewar malam, waɗannan juyin mulkin sun fara faɗaɗa ta yadda a satin da ya gabata ya lissafa wasu ƙasashe, yanzu ma kuma ga wata sabuwar ƙasa, ita ce ƙasar Gabon. Abin ya ɗaurewa Faransa kai har ta kai ga shi kansa Macron yana ganin wannan wata wutar daji ce wacce ake jin tsoron za ta mamaye ko ina. A ƙarshe malam ya yi kira ga ainihin shugabanni da su ji tsoron Allah, sassauta talakawa. Ba komai ne yake janyo juyin mulki da makamantansa ba sama da azabtar da talakawa game da jaza musu wahala da shugabanni ke yi.
Satuttukan da suka fice mun yi magana akan juye-juyen mulki da ake a ƙasashen Afirka. Mun ƙirga ƙasashe guda bakwai a jere da aka yi juyin mulki. Shekaran jiya sai muka ji wata ƙasar kirf an ƙara yin juyin mulki. Shi sa shugaban Faransa da yake ƙasashen da iraina ne ko ƙasar sa ta raina, ya yi wani bayani jiya yake cewa yana fa tsammanin wannan guguwar da ta taso in ba a yi a hankali ba za ta mamaye ko ina. Yanzu na jin ƙasashe guda biyu sun kama yi wa manya-manyan hafsoshin soja ritaya, ƙasashe guda biyu na Afirka, su ma renon Faransa. Suna jin an yi na shekaran jiya, akwai ƙasar da aka sauke jami'an soja guda kusan 200 da wani abu saboda jin tsoron kada a yi juyin mulki. Shi kuma juyin mulki ba sai babba ba, na ƙasa ma ina yin juyin mulki. Daga cikin ƙasashen da aka yi akwai yaro ɗan shekara 30 da wani abu ya yi juyin mulki, yana nan yana ta zazzara ido, kuma a rasa yadda za a yi da shi. To in ba a yi a hankali ba sai ga na ƙasa sun tashi sun danne na sama. To ba ma fatan waɗannan abubuwa su ci gaba da faruwa. Fatan da muke yi, Allah Maɗaukakin sarki ya tausasa zukatan shugabanni, ya sa kuma su gane yanayin da ake ciki na damuwa. In shugaba ice lallai shine sai ya ba wa mutane, ba lallai ba ne iya ba su abin da zai gamsar da su, amma a buɗa musu hanyoyi da ƙofofin da za su samu yalwa, da za su samu walwala da kansu. Akwai mutumin da baya buƙatar ka bashi taimako, abin da yake buƙata kawai ka nuna masa hanya. Kamar yadda wasu daga cikin sahabbai da aka je Madina ba su da ko sisi, an yi hijira, in an kawo musu kuɗi sai su ce a'a, dulluni ala suqil Madina, a kai ni kasuwa, ni na san yadda zan yi, ba na buƙatar kuɗin ka, riƙe kuɗin ka, nuna min yadda zan nema. To Allah muna roƙonka ka ɗauke mana wannan damuwa da muke ciki, ka ɗauke mana wannan matsi da muke ciki, fama da ake yi da matsaloli a cikin ƙasashenmu na Afirka, Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu mai kyau a duniya, ka ba mu mai kyau a lahira, ka tsare mu daga azabar duniya da azabar lahira. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Malam da alkhairi ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka. Dan Bilki Kwamanda, wannan shahararren ɗan siyasar wanda ya saba maganganu na kace na ce a social media, wanda duk abin da zai faɗi galibi game da jam'iyyarsa a iya kiran shi da suna san kai, san jam'iyya. Zai wahala ka ji ya faɗi abin da ya ci karo da manufofi ko ra'ayoyi ko wani abu da su jam'iyyarsa suka sa a gaba. A wannan karan, duba da mawuyancin hali da al'ummar ƙasa ke ciki, Ɗan Bilki Kwamanda ya zaɓi ceton al'ummarsa daga wahala akan dukkan wani abu da zai samu na yabo ko abin duniya a wajen 'yan siyasa. Yana ganin cewa wannan mawuyancin hali da aka tsinci kai da wannan yunwa da ake fama da ita tana da alaƙa da tsanantawa da uzurawar da shugabanni suke wa talakawa. Yana mai kira ga shugaban tafiyar su kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da a sassauta talakawa, a duba yanayin da mutane ke ciki, domin kuwa suna mutuwa ta dalilin yunwa.
Najeriya muna nan, amma ina so in faɗa mai girma Sanata Ahmad Bola Tinubu da mai girma mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima. Mai girma Kashim Shettima, wallahi haƙƙinmu ina kanka na arewa. Dole ka tashi ka yi ƙoƙari da muka san za ka iya. Akwai abin da ba za ka iya ba, mun sani. Amma mutanenka suna cikin wani wali. Na rantse maka da Allah yanzu, na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah so uku, mutane mutuwa suke da yunwa yanzu a arewa.
A ƙarƙashin gwamnatin.
Billahi azimu, a ƙarƙashin gwamnatinmu mutane mutuwa suke yi saboda yunwa.
Ina tabbatar maka billahi azimu, a ƙauye da birni wallahi mutuwa ake yi. Don haka Ahmad Bola Tinubu, mai girma shugaban ƙasa, da Kashim Shettima, ku ɗauki matakin farfaɗo da mutane. Yunwa tana kashe talakawa a arewa, sannan ga ba zaman lafiya, ga yunwa, ga masifar sauro, ga masifar menene, masifa ta yawa talakawa yawa, kuma su suka zaɓe mu. Don haka muna gaya muku gaskiya, ba ma son talakawa su bijirewa jama'iyyar mu ta APC. Don haka ku duk inda za ku yi, talakawan arewa, yunwa tana kashe talakawan arewa, yunwa tana kashe talakawan arewa. Idan kuma ka je magani a asibiti babu. Don haka ina tabbatarwa da shugabanninmu, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ba ma so talakawa su bijire muku, saboda idan suka bijire muku ba ku da ma'aikatan da za su iya control ɗin talakawa. Talakawa suna mutuwa a arewa, talakawa suna cikin masifa a arewa. Jama'iyyata ta APC, dole ki ɗau mataki da talakawa da suka zaɓe mu, suka je sun yarda da Muslim Muslim ticket. Idan ba so kuke nan gaba su ringa cewa ba ruwansu da Muslim Muslim ticket ba, ku ban mu da wahala, tunda mu muke tallaku, kuna gidan gwamnati ko kuma kuna cikin tsaro, mu ko muna cikin mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga rami, mu shiga kwazazzabo, mu shiga tudu, mu shiga kekuwa, mu shiga rafi, duk muna nemo muku watan magoya baya domin su yarda da mu, saboda mu 'ya'yan talakawa ne, ba za mu cutar da su ba, ba za mu yaudare su ba. Amma ina tabbatar wa shugabanni, idan ba ku ɗau mataki ba, mutane suna mutuwa, talakawa da yunwa. Wannan shine maganar da nake so in gaya al'umma.
A madadin Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, gatan Funa Kai, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai Allah ya kai mu mako na gaba a cikin wani sabon shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.